Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin addininmu kashi na 24. Nan take Salis, wanda dama ɗazu ya zo gurinsu da niyyar sanar musu da wacce yake so, amma bai samu dama ba, yanzu kuwa yana jin dama ta samu, ya fara magana cikin dakiya da nuna cewar tabbas yana son abin da yake faɗa ɗin. Ba 'yar gidan kowa ba ce, ƙanwar Eje ce na sunanta, kuma mun daidaita da juna tun ba yanzu ba. Tana so na, ni ma kuma ina son ta. Amma yanzu na je gidan nasu, Eje da kansa yake korata daga gidansu. Latifa, mai kika ce masa a kaina? Salis ya ƙarasa idonsa na cikowa da hawaye, yana nuna Latifa, wacce har yanzu kallonsa take yi, tana jin wani irin tsanar Eje a zuciyarta. Tana jin cewar wallahi daga yau ba zai ƙara zuwa cikin gidan nan ba, kuma tun da dai ya sa Salis ya dake ta, to wallahi sai ta je har gidansu ta ci masa mutunci. Tun da muryar Salis ta ambaci sunan Eje, Hajiya Babba ta sankare a gurin. Duk wasu gaɓoɓin jikinta suka tsaya cak, ta ma rasa wani irin tunani za ta yi. Sai kallon Salis take yi kamar yau ta fara ganinsa. Muhammad da har ya fara gano komai domin jin sunan Eje, kuma ganin yadda Hajiya Babba ta yi suman zaune, ya kalli Hajiya Babba ya ce, "To alhamdulillah, muna gode wa Allah da ya sa abun ya zo ta haka. Sannan dukkanku ina so ku bani aron hankulanku domin ku fahimce ni da kyau." Ya fara da cewa da farko dai ba Latifa ce ta je gidansu Eje ta ci musu zarafi ba. Hasali ma shi ma Eje ɗin da ya maka haka ba a son ransa ba ne, duk borin kunya ne. Sannan idan har bai maka haka ba, to bai san da wani ido zai kalle ka ba. Ka san halin yaron da shegen son kuɗi. Hajiya Babba ta kurma wani uban ihu, tana cewa, "Idan kana ƙaunar mai sunanka karka ce komai, ni na san yadda zan yi, please and please." Muhammad ya daka mata tsawa, gani yadda take abu kamar wata ƙaramar yarinya. "Yau sai kowa ya san komai, wai ina hankalin ke tafi ne, kina abu kamar ba musulma ba, kamar ba ki yarda da ƙaddara ba, ke ba za ki gode wa Allah ba ma da ya sa kika bi hanya mai kyau?" Sarah da Samuel sai kallon ikon Allah suke yi, ita kuwa Sarah sai ta hau mamaki jin saboda haka Hajiya ke kuka. Ita duk a tunaninta a addinin su Hajiya Babba ɗin yin haka ba kuskure ba ne, ganin kowa ya ƙi cewa komai. Ashe dai babu wanda ya san da zancen sai yanzu. Kasancewar Muhammad ba ƙwarewa ya yi a Hausa ba, yasa idan zai yi magana sai ya haɗa da Turanci. Su ma kansu su Salis ɗin idan har za su yi magana da shi, to sai suna haɗawa da Turancin. Sakamakon kuskuren da kuka aikata na hana mahaifiyarku yin aure, yasa ita kuma ta ga ba za ta iya jurewa ba, kuma tana tsoron faɗawa halaka. Sai ta yi aure ba tare da kun sani ba, ba tare da ma kowa ya sani ba. Salis ya yi tsit, Latifa ta kalli Hajiya Babba wacce ta sunkuyar da kanta ƙasa, tana karanto addu'o'in da ta samu ta wawaso. Wani irin abu Salis ya ji ya ratsa tsakiyar kansa, sai ya ɗaga kai ya kalli Hajiya Babba, domin shi san bai yarda ba, domin ko yaushe har ta yi auren, bayan daga shi har Latifa a cikin ƙasar nan suka yi karatu, kuma a cikin gidan nan suke tare da ita. Sannan a iya sanin su, ita bata taɓa yin nisan da har zai kai ta ga yin aure ba. Ita ma Latifa tunanin da take yi kenan. Yaushe har suka taɓa yin nisa tsakaninsu da ita, da har za ta yi aure ba su sani ba, amma ta kasa tunowa. Cikin rashin yarda da komai ya sa Salis cewa, "To Hajiya, saboda kin yi auren ne yasa kike kuka?" Ya yi tambayar ne ba don ya yarda da cewar ta yi aure ba, sai domin ya ji dalilin kukanta, domin kuwa yana da tabbacin cewa ba auren ne yasa ta take yin wannan kukan ba. Hajiya ta kasa magana, sai ta sake fashewa da wani kukan. Kana kallon Hajiya Babba sai ka tausaya mata, gani yadda take kuka kamar wacce ta aikata haramun. Yawu da majina duk sun haɗe mata, idanuwanta sun yi jazir kamar mai ciwon ido. Hakan ya sa Salis yin wannan tambayar domin sanin dalilin hakan. Shi kansa Muhammad sai yanzu yake ƙara tausayin matar tasa, domin ya san duk gudun kunyar yaranta take yi, domin kuwa ya san ba haramci ta aikata ba, amma kalli irin kukan da take yi. Wanda ta aura ɗin ne bai kamata ba, shi ne sa take kuka. Cewar Muhammad cikin sanyin murya. "Waye?" Cewar Salis cikin sauri, domin zuwa yanzu gabansa ya tsananta faɗuwa. Hajiya Babba ko daidai lokacin numfashinta ya yi ɗaukewar 'yan daƙiƙu kaɗan, tsabar kunya da fargabar abin da zai faru. Ita kanta zuwa yanzu Latifa ta fara sakin kuka ganin irin kukan da mahaifiyarta ke yi. Sarha ma kukan take yi cikin tausaya musu. Shi dai Samuel bai ma fahimci komai ba, sai dai shi ma ya ji tausayin Hajiya. Eji abokinka kuma yayan budurwarka, wanda kace ka je gidansu yanzu ya kore ka, to shine wanda Hajiya Babba ta aura, kuma da amincewarsa da amincewarta har da rabon ciki. Shiru falon ya yi tamkar babu kowa a cikinsa, kowa sai nazarin maganar yake yi, zuciyoyi na harbawa da sauri da sauri.
Tabbas da gaske Daddy ne yake sanar da su cewar Hajiya ta yi aure. Auren ma wai da Eje. Salis ya kasa magana, sai kallon Hajiya Babba yake yi, wacce ita kuma ta sunkuyar da kanta ƙasa, tana zubar da hawayen da na sani. Da ƙarfi Latifa ta ce, "Wallahi ƙarya ne, babu wanda ya isa ya ce haka. Eje ɗin banza, wallahi na tsane shi. Ƙarya yake yi don uwar da ta haifi uwarsa, kuma yanzu zan je gidan nasu ya zo ya faɗa a gabana idan ya cika tsinanne." Kana kallon yadda take yin maganar, ka san ta fita a hayyacinta tsabar tashin hankali. Daddy ya ce, "Sai dai idan ni ne na miki ƙarya, domin ba Eje ba ne ya sanar da ku ba, ni ne." "To ko ma waye, ba zan yarda ba, wallahi ba zan yarda ba, wannan ma aikin fuska ne da renin hankali, kamar Eje?" Sai kuma ta dawo da kallonta zuwa ga Hajiya Babba, tana cewa, "Hajiya, wai da gaske ne Eje kika aura? Bayan duk irin tsoron da muka saka akan ganin hakan bai faru ba?" Da ƙarfi Hajiya Babba ta ce, "Eh, na yi aure, kuma Eje na aura, sannan yanzu haka ina ɗauke da cikinsa." Hajiya ta faɗa cikin miƙewa tsaye, sannan tana jin wani ƙwarin gwiwa na zuwar mata. Shi ma Salis cikin fushin da ya zo masa tun ɗazu, ya miƙe ya ce, "No, don Allah Mommy, ba na son ji, don Allah ki daina faɗin wannan abun kunyar. Please and please, na roƙe ki Mommy." Ya durƙusa har ƙasa alamar roƙo, ga kuma hawaye a fuskarsa. Sarha da Samuel dai zuwa yanzu sun fara tsorata da lamarin nasu. "Wannan ba abun kunya ba ne Salis, domin aure na ce muku na yi, ba zina na aikata ba. Wannan ma kawai ba abin farin ciki ba ne? A ce mahaifiyarku ta yi aure kuma har da ya isa haka Mommy, ya isa, ba na so, ba na so. Yanzu auren Eje shine abun alfahari a gurinki? Abin farin ciki? Shin Mommy, ko dai kin manta da waye Eje ne? Yaro ne faɗan ƙarami, na girme shi sosai ma kuwa, amma ki je ki aure shi? Why? Why? Mommy, me yasa zaki aikata mana haka? Shin kin manta da cewar kina da yara a gabanki ne?" Ya ƙarasa yana sake sakin wani kukan. Latifa ta ce, "Wannan tsinannen yaron ai ko ni zan girme shi wallahi. Amma wai Mommy, har kike cewa kin aure shi?" Cikin sanyin rai da alamar kuka a muryarta, ta ce, "Shin Salis, lokacin da na ce muku zan yi aure kuka ƙi saurara ta a wannan lokacin, ba kwa tunanin komai? Shin a wannan lokacin ba ku yi tunanin halin da zan shiga ba? Har kuka nake yi ina roƙonku akan ku bar ni na yi aure, amma ko na yi niyya sai ku ɓata. Ni kuma na kai adadin da ba zan iya jurewa ba, shine na yi aure. Shin da ba aure na yi ba fa?" Hajiya ta faɗa kan kujerar da ke bayanta, tana sake fashewa da kuka. Kallon mahaifiyar tasu ya yi, sai kuma ya kalli Daddy, wanda ya zuba musu ido, sai ya sunkuyar da kai, yana furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yana kaiwa nan ya tashi da niyyar barin gurin. Ita ma Latifa miƙewa ta yi, za ta bi bayansa. Amma Daddy ya tsayar da su. "Ku dawo ku zauna." Kamar ba za su zauna ba, haka suka dawo, kowa ya zauna rai a ɓace. Muhammad ya ce, "Salis." "Na'am," ya amsa. "Latifa." "Na'am Daddy." Ita ma ta amsa kamar bakinta na ciwo. "Duk wannan abin ku ne kuka jawo. Domin kuwa mahaifiyarku ta ce za ta yi aure, amma kun ce ba za ku yarda ba. Shin wacce hujja kuke da ita na hana ta yin wani auren? Sannan shi yaron da ta aura ɗin ya yi ƙarami ne ko kuma dai yaya? Idan har ya yi ƙarami ne, to mai ya hana ku barta ta auri babba? Addininmu bai hana auren da ta yi ba. Hasali ma ta raya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Saboda haka, dan Allah ina so ku zo mu haɗu, mu rufa wa junanmu asiri. Dan Allah Salis da Latifa, ku dawo cikin hankalinku. Ita kanta sai yanzu take da na sanin yin auren, kuma ta yi ƙoƙarin zama babu miji har na tsawon shekaru masu yawa. Ya kamata mu ɗaga hannu mu gode wa Allah da ya sa aure ne ya samar da wannan cikin." Salis ya ce, "Na gane Daddy, kuma na fahimta, na gamsu. Amma kuma Daddy, na ji ka ce har da ci, ci," sai kuma ya kasa faɗa. Yana jin ɗacin abin da zai faɗa ɗin. "Eh, har da ƙaruwa na ciki. Amma ku sa hakan a ranku cewar Allah ya yi sai ta yi ne ko da ba Eje ɗin ba ne. Saboda haka ku yi amfani da tawakkalin da aka san musulmi da shi. Ku ɗauka cewar haka Allah ya so." "Amin Daddy, amin." Salis ya miƙe ya nufi gurin Hajiya. Ɗago ta yayi daga sunkuyen da take, sai ya rungume ta, yana sakin kuka ita ma haka. Latifa na ganin haka ta miƙe, ta bar falon cikin kuka tana zagin Eje. "Ki haƙuri Hajiya, na gane cewar duk laifinmu ne. Mun yi kuskure, ki yafe mana, mun tauye miki hakkinki da Allah ya halarta miki." Jin haka yasa Hajiya Babba ta ƙara rungumo yaron nata, tana kuka ta kasa cewa komai, sai ɗan dukan bayansa da take yi. Sarha da Samuel su ma kuka suke yi, ganin yadda suke kuka. Take wani irin imani ya shige su, ganin yadda suka warware matsalolinsu cikin sauƙi da bin dokokin addininsu. Sarha ta kalli Samuel, sai ta miƙe tsaye, shi ma ya bi ta. Asibiti kuwa, bayan wani lokaci Inna ta farka.
Ai kuwa ta same su a tsaye a kanta, dukkaninsu cikin tashin hankali. Da sauri Eji ya zo kusa da ita, yana kiran sunanta. Inna, dan Allah ki magana yanzu, muna son ki. Abdul Jabbaru, na'am inna, ina jinki, ki min magana dan Allah. Ina Salisu? Inna baya nan. Ya bata amsa yana matsowa. Abdul, baka ɗauke ni a matsayin komai ba, idan da ka ɗauke ni da daraja, ba zan maka magana cikin mutane amma ka yi banza da ni ba. Yaron nan ya taimaka mana ni da Nana lokacin da ka tafi ka bar mu, amma yanzu na fito na samu kuna faɗa da shi, har na maka magana amma Abdul kai banza da ni. To ni dai ba zan maka baki ba, abin da zan ce maka shine Allah ya shirya min kai, ya sa ka daina wannan halin naka na taurin kai. Sannan Nana ta sanar min cewar ya ce yana son ta, kuma na amince ko bayan raina Salis shine mijinta. Kai kuma ka je ka yi abin da za ka yi domin ka fi ƙarfi na, ko don ka yi kuɗi ne to. Sannan yanzu ka gama zama maƙaryaci, yanzu idan na ce mai ya haɗa ka da Salisu, ba za ka sanar da ni gaskiya ba, kuma na sa a'a inna, wallahi na shiryu na daina komai. Sannan shi ma Salis ɗin ban san lokacin da hakan ya faru ba. Ki daina cewa dan na yi kuɗi ne, wallahi na shiryu. Inna ta ce to shi kenan, Allah ya muku albarka, ka dinga rage zuciya Abdul, sannan ka rage son kuɗi da yawa Abdul, domin wani lokaci ko ka samu kuɗin idan ka rasa wani abun naka, za ka ji dama Allah bai baka wannan kuɗin ba, ya barka da wannan abin da ka rasa. Dan Allah inna ki daina faɗin haka, ba na so, jikina na mini wani iri idan kina faɗin haka. Cewar Nana tana durƙushe kusa da inna. Suna cikin haka dokta ya shigo. A ranar aka sallame su, dokta ya ƙara ja musu kunne akan a daina ɓata mata rai. Ai kuwa suna dawowa Eje ya ce zai ƙarasa kwashe komai da suke so na gidan, zai kai sabon gidansu, domin daga yau ba za su ƙara kwana a gidan ba. Ita dai inna bata ce komai ba, haka suka shigar da ita ɗakinta suka kwantar da ita. Suka fara fitar da kayan da za su amfana zuwa cikin mota. Bayan ya tafi ita kuma ta shiga gyaran gidan. Bayan ta gama ta shigo ɗakin inna, tana cewa inna, karfa ki yi barci kin gama gariba ta yi. Jin kamar har ta fara barcin ne, ya sa ta ƙara cewa inna, ki tashi. Nan ma ta ji shiru, sai ta je har kusa da ita ta ɗago ta, tana cewa kin san barcin yamma babu kyau, amma yanzu yanzu har kin fara. Cikin ɗan barcin da ya ɗauke ta, ta ce na bar ni na ɗan kishin gida, ko zan ji barcin nan ya tafi. A'a fa inna, ai kin san ba kyau. Haka dai dole sai da inna ta miƙe. A cikin daren Eji ya gama kaiwa komai nasu, gobe sai dai kawai su tare a sabon gidansu. A kuma cikin daren Nana ta tambayi Eji abin da Salis ya masa, amma ya sanar mata da cewar babu komai, kawai dai ya yi tunanin ko zai ɓata mata rayuwa ne. Ba don ta yarda ba ta yi shiru, shi ma ya tambaye ta tsawon yaushe suke tare, ta ce tun kafin ya yi tafiya zuwa Nijar. Ya yi mamaki sosai, amma ya ce kuma kina son sa? Ta ce ai shi yana so na. Eje ya yi dariya yana tausayin Nana, domin ya san idan har Hajiya ta ji wannan zancen, ba za ta yarda Salis ya auri Nana ba. Ko shi Salis ɗin idan ya ji ba zai aure ta ba. A ranar a restaurant suka je suka siyo abinci. Yau ma kowa kazarsa daban ga kayan sha. Nana kan marewa ta yi ta zaɓi duk abin da take so ta sayo wa inna ma nata. Sun yi siyayya sosai kafin suka kamo hanyar gida. Hira suka yi a daren sosai, har inna tana ba su labarin auren iyayensu, wato auren mamarsu da babansu. Sun yi dariya sosai, sun ci nama sun ci abinci, sun sha komai da ke gurin. Ana ci ana dariya, ita dai inna komai baya mata daɗi. Inna ta kalli Eje ta ce Abdul, yanzu gaba ɗaya ka daina zuwa gidan kawunka kwata-kwata, mai yasa? Dan Nana kan tana ɗan zuwa. Eje ya ce ai inna kin san halinsu, idan mutum ya je gidan sai kowa ya dinga kawo maka wani ɗan ƙabli da ba'adinsa. Amma yanzu zan je gobe insha Allah kafin mu tafi. To Allah dai ya sa, ka san shi zumunci yana da daɗi. Nana ta ce ai ni inna tun ranar da na karanta miki wannan littafi har kika yi kuka, to tun daga ranar na ƙara gyara nawa zumuncin. Inna ta ce eh, wannan littafin da kika karanta mini a kwanakin baya ko? Ni har yanzu baki bani labarin yadda littafin ya kasance ba. Nana ta ce to ai har yanzu ban gama karantawa ba. Ba ina cikin karantawa ne aka kama mu ba, kuma bayan mun dawo sai ban ga wayar ba. Dama Khadija ce ta tura min, ita ma wai yanzu bata da shi. Inna ta ce kai na so jin yadda za ta kasance, ko idan ƙanin mahaifin nata ya gano cewar 'yar gidan ƙaninsa ce ya zai yi. Yaje ya ce ya sunan littafin da kuma sunan marubuciyar. Da sauri Nana ta ce sunan littafin Uwata Ce Sila, marubucin kuma namiji ne sunansa Esreza. Dan Allah yaya ka nemo min please kaji? Kafin ya yi magana inna ta ce wallahi marubucin ya yi abin cikin hikima da basira. Idan har ka karanta littafin to za ka riƙe zumunci da kyau. Yaje ya ce ikon Allah, ai kuwa zan neme shi ko dan na ƙaru. Nana ta ce akwai wani mai suna Alhaji Mudi a cikin littafin, Wallahi mutumin nan da zan gan shi a fili sai na zabga masa mari domin mugu ne, har da mai suna Nanana. Inna ta ce, ni kuma uwar yarinyar da kuma wannan shegen uncle ɗin mai koya mata karatun nan su suka fi ɓata min rai wallahi. A ce kina matsayin uwa amma ki yi sakaci da ‘yarki akan wani banzan karatun boko. Eje ya kwashe dariya ganin yadda inna take ta zabga masifa da fushi har hawaye sun fara taruwa a idanunta. Ya ce, inna, littafi ne fa ba gaske bane har kike kuka. Ya ƙarasa yana tashi zuwa ɗakinsa. Nana ta ce, yaya, a'a wallahi true life story ne wannan, domin a farkon labarin ma an faɗa. Eje ya ce, to zan nemo muku sai da safe, amma ki ce inna ta daina kuka. Ya fita ya bar su suna ci gaba da labarin littafin ita da Nana. Shi kuma ya fita yana mamakin jin cewar wai labarin na gaske ne. Cikin dare inna take ta faman tari har sai da ta sha maganin da doctor ya bata. Da asuba Eje ya tashi ya yi wanka, ya shiga tunanin rayuwarsa. Haka kawai sai ya ji gabansa na faɗuwa idan ya tuno da mahaifinsa. Sai kuma ya kama hawaye yana jin cewar akan Nana da inna zai iya aikata komai, domin yanzu su ne komai nasa. Yana jin ba zai bar su a cikin wani hali ba matuƙar yana raye. Zai zauna da su har gaban abada. Yana son ƙanwarsa da kakarsa, sannan ba zai taɓa yarda su san auren da ya yi ba insha Allahu. Yana cikin haka aka kira sallah. Sai da ya bi ta ɗakin su inna ya tashe su, sannan ya fita masallaci. Bai dawo ba sai da gari ya yi haske. Yana shigowa ya tarar Nana tana haɗa musu abin kari a gindin murhu. Kallon ta yake yi cikin dariya. Ya ce, daga yanzu dai kin huta da wannan banzan itacen mai saka ki hawaye ko? Da murmushi ta ɗago ta kalle shi, ta ce, wallahi yaya kamar ka san na gaji da shi Allah. Ya ce, ai mu ma daga yau sai dai mu koma ɓangaren gas. Allah ya sa dai kin iya amfani da shi, domin na san inna ba iyawa ta yi ba. Kai yaya, gas ɗin ne kuma kake cewa ban iya amfani da shi ba? Ya yi murmushi ya ce, idan kin gama ki taso inna, zan yi wanka kafin lokacin. Ganin har ta gama inna bata tashi ba ne, ya sa ita ma ta je ta yi wanka, sannan ta je ɗakin Eje ta taso shi, wanda shi ma barcin ya ɗauke shi. Bayan ya zo gurin da suke cin abincin ne, bai ga inna ba, ya ce, inna fa? Tana barci, bar na taso ta. Tana faɗa ta bar gurin daidai shi kuma kira na shigowa wayarsa. Ganin sunan Sarha ne ya sa gabansa faɗuwa. Har ya fara tunani, sai kuma ya tuna ai yayi welcome back. Salamu alaikum. Ya faɗa gabansa na ci gaba da faɗuwa. E, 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 eje. Sarha ta faɗa cikin kuka. Cikin rainin hankali ya ce, please waye a layi? Sarha ce, ta faɗa tana ɗan danne kukanta. Wace ce Sarha? Kuma daga ina? Eje, ni ce fa Sarha, zaka ce ka manta da. Kafin ta ƙarasa ya ce, please is wrong number. Yana faɗa ya katse wayar yana sakin dariya. Kafin ya ajiye wayar ya ji muryar Nana tana kwala wani uban ihu tana kiran sunansa. Da gudu ya shiga ɗakin innar ya ganta akan dardumar da ta yi sallah a kwance, idanunta sun kafe, ga carbin hannunta shi ma ya sake ya faɗi. Kallonta yake yi yana kallon Nana da take ihu tana jijjiga innar. Da ƙarfi ya ce, inna! Ya faɗa yana juya ta, sai ta sake jiki alamar ba rai a tare da ita. Lokaci ɗaya gane cewar inna ta yi tafiyar da babu dawowa. Nana ta ce, yaya, me ya faru? Inna ta rasu. Ya ƙarasa yana fashewa da wani irin kuka yana dukan ƙasa. No yaya, a'a inna bata mutu ba, ka daina faɗa don Allah ba na son ji. Inna, ki tashi don Allah ki tashi, ba na son wannan wasan inna ta. Nana ta ƙarasa tana ƙara riƙo hijabin innar. Kuka take yi sosai, Eje ma kuka yake yi yana riƙe da Nana, wacce har yanzu kiran sunan inna take yi. Cikin kuka shi ma ya fara cewa, wallahi inna, na daina aikata komai, kuma zan sanar miki da gaskiya, ba na son kuɗin da gidan, don Allah ki tashi. Tabbas dukan wani mai rai mamaci ne, hakika duk wata rai za ta ɗanɗani zafin mutuwa. Kana taka Allah na nasa, kuma na Allah shine daidai. Hakika rayuwa babu tabbas, duk yanda ka kai da lafiya ko ƙarfi ko arziki ko mulki ko ma menene, to tabbas sai ka tafi. Da lafiya ko babu, kana zaune cikin iyalanka ko kana kan hanyar tafiya, kana aikata alfasha ko kana aikata abun kirki, ita dai mutuwa ba ta jira. Allah ka sa mu cika da kalmar la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Haka suna kallo aka sallaci inna, aka ɗauke ta zuwa gidanta na gaskiya. Ba shakka inna ta yi jama'a, ƙofar gidan nasu cike yake dam da bayin Allah. Cikin gida kuwa matan unguwa ne da sauran da suka samu labarin mutuwar duk su ne a ciki. Nana kuwa har lokacin kuka take yi, babu irin rarrashin da Khadija bata yi ba, amma sai kiran sunan inna take yi tana kuka. Eje ma kana kallonsa sai ka tausaya masa, domin ya dawo kamar wani kurma sai kallo da ido. Matar kawunsa da yaranta da ya guje su a baya, yanzu su ne a zaune a gidan. Kawun nasa ma shine mai riƙe hannunsa ya zuwa makabarta. Sai da kowa ya watse aka bar shi shi kaɗai a makabarta.
Sannan ya fara addu'o'i, yana yi yana zubar da hawaye, yana faɗar laifukan da ya aikata mata. Ya kai awa guda a gurin kafin ya miƙe zai tafi. Sai suka yi ido biyu da Salis a tsaye a gurin, yana kallonsa, shi ma idonsa ya ciko da ruwan hawaye. Kallo ɗaya Eje ya masa, ya kawar da kansa, ya kama hanyar tafiya yana jin zuciyarsa na masa zafi. Shi ma Salis bai ce masa komai ba, ya bi bayansa. Suna isowa suka tarar har wasu sun fara tafiya. Kawu ne yake karɓar gaisuwa. Gurin da kawun yake suka zauna, har yanzu babu wanda ya tamka wa juna. Eje ya sunkuyar da kansa ƙasa, yana kuka, yana tuno maganganun da suka yi da inna a daren jiya. Ashe wasiya take musu. Shi sai yanzu yake jin dama bai samu wannan kuɗin ba, sun zauna a talaucinsu. Ina ma lokacin da suke faɗa da Salis da ta mai magana da ya ji, da ba a kai ta asibiti ba, da yanzu haka suna cikin sabon gidansu. Ina ma, ina ma, ina ma. Haka har aka yi kwana 7 Eje bai ce da kowa komai ba, har da kawunsu da Salis da Muhammad, wanda kullum sai sun zo gurin. Lallai fa, shi yasa akan cewa ka zauna da kowa lafiya, domin baka san wane ne na farko ba. Shin kai ne, ni ne, ko wancan ne? Shikenan dai inna ta yi bankwana da ku masu sauraro, har ni mai karantawan. Mu aikata abun kirki domin gobe mu ta zame mana kyakkyawa. Da wannan nake cewa da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment, da liking, da subscribing, da kuma share a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.